Yanzu irin fitsarar da muka gani da sunan maulidi ta gudana a garin Kano. Yara mata kamar an yi ruwansu daga sama, kuma da sunan soyayyar annabi ana mutsutsukar juna da maza, ana bayyanar da tsaraici, ana fitsara, kuma wai cewa ake dan annabi ake yi. Na ji ɗaya daga cikin manyan shehunan ɗariƙa yana faɗa, ya ce abin mamaki, shi ma abin ya masa takaici, ya ce wai har akwai 'yan daudin annabi, wal iyazu billah, wai a ce ɗan daudu a maulidi maza su ɗauro zani suna yawo a cikin al'umma, wai su 'yan daudin annabi ne. Dan Allah kalmar daudu ta dace da matsayi na ma'aiki a jingina masa ita? Amma a kan wannan kai maƙiyin annabi ne, masoyan annabi ne. To kaga wannan yana daga cikin abin da idan al'umma ta ci gaba da zira ido yana gudana a cikinta, to ta kiyaye abin da Allah Maɗaukakin sarki zai kama ta da shi, musamman masu faɗa aji, musamman waɗanda ya dace su tsawatar suka ƙi su tsawatar. Ko shakka babu, idan ɗan izala ya fito ya ce wannan abin da ake yi fitsara ne, ba dole ba ne kowa ya saurara, saboda an san mabda'in 'yan izala da dukkan wani Ahlus sunna bai yadda ma da maulidin ba. To amma ku malaman da kuka tallata maulidin, kuka ce maulidin soyayya annabi ce, inda gaske kun yadda akwai abin da ba daidai ba, to daga bakin ku ya kamata a ji. Magana ku suke ji, ku kuka ingiza su, kuka fito da su, kuka ce soyayyar annabi ce. To yanzu sun fara wuce makaɗi da rawa, inda gaske ne sai ku ku taka musu birki da kanku. Ko shakka babu akwai waɗanda abin baya musu daɗi, amma suna tsoron kar su hana a ce su ma sun zama 'yan izala. Suna tsoron kar su ce a'a kar ai fitsara a maulidi, ɗalibansu su ce to kuma da kuke yin wanda ba irin wannan ɗin ba ina hujjar ku? To wannan dama yana daga cikin illar bid'a. Idan ka buɗe ta daidai da kan ƙofar allura, to za ta wage ta zama kamar ƙofar duniya, kuma baka isa ka rufe ta ba, saboda daman ba ta da ƙa'ida, ba ta da dab'i. Dalilin da yasa kai naka shine dalilin da yasa shi ma ya nasa. Hankalinka ka gwada kaga a hankalce ya kamata ka yi abin da kake yi, baka jira Allah ba, baka jira annabi ba, kai amfani da hankali. To hankali iri-iri ne. In kai dattijo ne hankalinka irin na dattawa ne, to shi kuma saurayi ne hankalinsa irin na matasa ne. In kai babba ne namiji mai hangen nesa kai, to ita budurwa ce matashiya bana bakwai, da haka ta yi tunani ne irin nata na matashiya sai ta yi. Da haka abin da saurayi ya yi a matsayin rawa da fitsara, shi a tunaninsa shine daidai da abin da dattijo ya yi a zaune a natse. To amma ka'idar addini shine ba maganar dattijo, ba maganar matashi, ba maganar matashiya, ba maganar ɗan binni, ba maganar ɗan ƙauye. Kowa jira yake mai Allah ya ce, mai annabi ya ce. Waɗanda suka fi kowa hankali, suka fi kowa tunani, suka fi kowa hangen nesa, su ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya taka musu birki, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Ya ku waɗanda suka yi imani, ahir, kar ku yi wa Allah riga malam masallaci, kar ku yi wa manzon Allah riga malam masallaci. Ku tsaya inda Allah ya ce ku tsaya, kar ku ɗaga ƙafarku. To wannan ita ce ka'ida ta addini. Duk da na ji wancan shehi yana faɗa, ya ce ya san wannan abin in an ci gaba da yin sa, ƙila hukuma za ta ɗauki matakin da ya dace irin yadda ta ɗau mataki akan hana kewaye na nalako na tashe. To amma wannan abubuwan guda biyu ala gafata malam suna da bambanci. Yaso da dama hukuma tana tsoron shiga maganar addini in dai ba malamai ne suka gayyato ta ba. Musamman hukuma irin tamu ta Najeriya, wanda a kundin tsarin ƙasa ba maganar addini, kowa yana da 'yancin addini. Idan yau kwamishinan 'yan sanda na Kano ya sa dokar ya hana kewayen maulidi, 'yan maulidi za su ce ɗan izala ne, sun jefa shi a rami. Constitution zai iya kama shi ya hukunta shi akan haka, ya hana su 'yancin addini. Amma ina waɗanda su ne suka ɗaure wa maulidin gindi, su za su fito su yi wannan maganar. Su ne wanda hukuma za ta ji kiransu da yawun shehuwa na shehuwa ne, abu kaza da ake fitsara ce a Kano ba da yawunmu ba, wannan ba ƙaunar annabi ba ce, to shikenan. Amma mun sani irin bala'in da al'umma take fuskanta idan an yi irin wannan kewaye. Yara suna ɗaukan makamai. Na ga wanda jami'an tsaro na 'yan sanda suka kama shi tun daga ƙofar ɗan agundi suka biyo yaro, ina jin har nan filin, har wajen filin kurmawa, a nan suka sassoke shi da wuƙa. Wai ranar kewayen maulidi ne. Me laifinsa? Da ya je kewayawa, shi ɗan ƙofar Nasarawa ne, ya je kewayawa ta ƙofar ɗan agundi sai ya ga samarin ƙofar ɗan agundi, sai ce ku 'yan ƙofar ɗan agundi ba kwa yi, wannan yare ne nasu na 'yan daba, ba kwa yi.
Ya ce shi kenan suka yi tawaga suka hawo a daidaita sahu, sai da suka ƙure masa gudu, suka cin masa inda suka cin masa. Wannan ya yanke shi a gira, wannan ya sare shi a ka, shi kuma ya sare shi a baya. To idan waɗannan labarurrukan zaka bi na abubuwan da suka faru a ranar Maulidi, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abin da ya bayyana kenan. Ƴan matan ku da aka yi wa ciki, Allah kaɗai ya sani. Ƴan matan da kila za a yi zina da su su ɗauki cuta ta mai karya garkuwar jiki, Allah kaɗai ya sani. Wallahi akwai uban da aka gaya min, ɗan uwansa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, yake gaya min. Yace gidanmu ɗaya malam, yana da ƴa budurwa ta isa, sai ya batta ta rinka tafiya kwanan maulidi, daga wancan maulidi zuwa wancan maulidi. Sai ya je ya same shi a matsayin ɗan uwa, ya ce habawa ne, yanzu wance budurwa cikakkiya kake barinta ba ɗan rakiya ba kowa, tana yawo da kanta kamar namiji, yau ta je kwanan maulidi can, gobe ta je kwanan maulidi can. Sai ya ce ba komai, ko ciki ta yau in dai dan annabi ne ba matsala. To yanzu wannan yana ganin shi dan uwansa ya gaya bakan magana. Wallahi ba dan uwanka ka gaya ba, Allah da annabi ka gaya wannan maganar. Waye ya ce a tsare farji? Allah. Waye ya ce a kame? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبؤولتهن أو آبائهن أو آباء بؤولتهن أو أبنائهن أو أبناء بؤولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Da haka idan ka sa wannan dokar ka taka saboda wani ya tunatar da kai, to ba da shi kake ba, ka sani da wanda ya kafa dokar kake. Kamar yanzu ɗan sanda ne ya tare ka a hanya, sai ka ƙi bin doka ka wuce, ba da shi kake faɗa ba, da constitution kake faɗa. Idan an kama ka an kai ka kotu, zaka ga ba da ɗan sanda kake faɗa ba, da wa kake faɗa? Da dokar ƙasa kake faɗa. Shi kawai wakilin doka ne. Da haka shi mai wa'azi wakilin doka ne, Allah shine mai doka. Duk lokacin da ka zagi dokar, ba shi ka zaga ba, Allah ka zaga. Duk lokacin da ka gaya wa dokar bakar magana, ba shi ka gaya wa ba, Allah ka gaya wa. Da haka ya ƴan uwa, mu yi hattara, mu kiyaye irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a cikin mu, wallahi sun yi yawa. Shi yasa a yau da yawa daga cikin malamai ba su da karsashin su fito su yi wa 'yan fina-finai faɗa, saboda abin da ake yi a maulidi daga nan ne ake zama 'yan fim. Tare da girmamawa, amma kaso 100, 99.9 na 'yan fim daga islamiyoyin 'yan bida'a suka fara, daga wasan kwaikwayon maulidi, daga waƙoƙin bege, daga nan suke riƙa sai su zama fitsararru 'yan fim. Shi yasa zaka ga duk ɗan fim bayi da matsala da 'yan ɗariƙo. Waye abokin faɗansa? Shine Ahlus sunna, wanda shi asali bai yadda da ɓarnar batun daga tushenta. A yau akwai wani ɗaya daga cikin 'yan faira fa da yake fitowa, yarinyar nan da ta zama fitsararriya a jihar Kano, kowa ya santa, aka kasa hukunta ta a wannan garin, amma ya fito yau sayyada yake ce mata. Akwai wani fitsararre a social media, kowa ya san shi, amma a satin nan ya fito yake cewa shi ɗan faira zai koma, saboda ya gane 'yan faira ba su da baƙin ciki, amma fa a faira akwai holewa, akwai jin daɗi. Kuma wannan faira fa da sunan addini ake yin ta, da sunan ƙaunar annabi ce. In ba ka yi a wajen masu yi, kai maƙiyin annabi ne. To amma ga abin da take haifarwa da al'umma. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, lallai lallai ya kamata mu shiga taitayin mu. Ubangiji madaukakin sarki yana sane da dukkan abin da muke aikatawa, kuma lallai kar mu yi shiru a lokacin da duk ya kamata mu faɗakar, mu yi nasiha, ko ba komai don mu sauke nauyin da Allah ya ɗora mana. Ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Ku sauke nauyi, domin Allah subhanahu wata'ala yana halakar da al'umma ko da annabawa a cikinta, amma in sun ja baki sun yi shiru. Amma Allah baya halakar da al'umma in dai akwai masu cewa a gyara a cikinta, duk da su ba ma'asumai ba ne ba. Ubangiji ya ce wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahluha muslihuna. Allah baya halakar da al'umma duk zaluncinta in dai a cikinta akwai 'yan a gyara. Akwai bambanci tsakanin muslihu da salihu. Annabawa salihuna ne, amma masu cewa a gyara muslihuna ne, tare da annabawan ma suna cikin muslihuna. Amma dan ka gane bambancin wai kai ka zama mutumin kirki ka zauna a masallacinka kana jan carbi, amma ka zira wa al'umma ido ta abin da ta ga dama.
Ƙimarka da darajarka a wajen Allah, duk wuridinka, duk carbinka, ba ta hana Allah in aka fusata shi ya zo ya tafiya ruwa da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin na Zainab, wata rana yayi baccin rana a gidansa, sai ya tashi a firgice yana la ilaha illallah wailul lil arab min sharrin qad iqtarab. La ilaha illallah, ba ne musiba da bala'i ta kusa ta cimma larabawa saboda wani sharri yana gab da ya same su. Sai na Zainab ta ce ya Rasulullah anuhu laku, a wata ruwayar anahaliku wa fina salihun, za mu iya halaka ko za a halakar da mu duk da akwai irin ka annabawa a cikin salihuna? Qala na'am idza kathura al-khabus, ya ce ƙwarai kuwa in dai barna ta yawa to Allah in zai yi duka kan mai uwa da wabi yake rufe ido yake yi. Mana kaga ana halakar da al'umma wa fiha salihun, amma ba a halakar da al'umma wa fiha muslihun. Da haka mu zamo muslihai, mana masu ƙoƙarin yin daidai, masu ƙoƙarin kira a yi daidai. Da haka shehunnan ɗariƙa ku fito ku yi magana tsakaninku da Allah, ku gaya wa masu sauraronku, ku gaya wa masu jinku, ku gaya wa masu binku, waɗanda suka faɗaka suka fara ƙarfin hali a cikinku suna faɗakarwa, ku ƙarfafe su, amma kar ku koma kuna bin su da bita da ƙulli. Yanzu akwai kwanan nan a cikin social media, a satin nan duk wanda yake bibiyar social media yana gani, wata yarinya yar faira ce tana fitowa tana faɗar abubuwan da ake na zinace zinace, amma a comment in kana bi sai kaga ana cewa munafuka ce kaza kaza, bayan da fa da ita ake yi. Saboda a waccan tafiyar ka zama mai gyara bala'i ne, ba a son gyara a cikinta. Walakin la tuhibbuna an-nasihin wa aktharuhum lil haqqi karihun. Akwai ɗan ɗariƙar da a kunne na na ji kuma malami ne ya faɗa, yana wa ɗaya daga cikin ƴan uwansa faɗa saboda yayi wa'azi na gama gari irin yadda Ahlus sunna suke, ya ce kai ka ƙyale wannan, barwa ƴan izala aikin su ne, ba aikin su ba ne su. To kaga wannan ba daidai ba ne ba. Manzo Allah ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika adhafu al-iman. Kuma ka sani gaskiya kowa da matsayin da Allah ya aje shi da inda in ya faɗa take tasiri. Idan ɗan fim ya gaya wa 'yan fim gaskiya sai ta fi tasiri a cikinsu, saboda sun san nasu ne, ya san me ake yi, ba labari aka bashi ba, ganau ne ba jiyau ba. Idan ɗan izala ya gaya wa ɗan izala gaskiya sai ta fi tasiri, nasa ne. In ɗan ɗariƙa ya gaya wa ɗan ɗariƙa gaskiya sai ta fi tasiri, nasa ne. Amma ka ga al'umma nata ma yana faɗa mata gaskiya tana faɗa da shi, to fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tafiyar ta yi nisa. Allah madaukakin sarki ka tsare mu. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. To sannan Imamul Ibn Hajar ya ci gaba da cewa yana mai nakalto maganar Ibn Battal, ya ce wa minhu darbun min al-inadi lahum. Haƙiƙa duk wanda aka nuna masa gaskiya ya ƙi bi kuma yake tallata barna a fili, to bayan ya wulaƙanta Allah, ya wulaƙanta manzo Allah, ya wulakantar muminai, kamar ya nemi su fito na fito ne, in an isa a fito a gwabza. Sai ce wa fi sitri salama. Kuma idan mutum yana zunubi amma yana ɓoyewa, duk da ba so ake ba a yi zunubin, amma dai duk da haka ɓoyewar ta fi a bayyana, to haƙiƙa ya kuɓuta min al-istighfafi, daga a tuhumce shi da cewa yana wulaƙanta Allah, yana wulaƙanta manzo Allah, yana wulaƙanta muminai. Yace li annal ma'asi, domin su zunubai, tudhillu ahlaha, suna kaskantar da mai. Duk lokacin da kake aikata wani zunubi sai ya fito, to kimarka da darajarka sai ta yi ƙasa, darajarka sai ta yi ƙasa, mutuncinka sai ya zube. To sannan wa min iqamatil haddi alai, amma ɓoye zunubi zai sa wannan zubar mutuncin Allah sai ya tsare maka shi. Tunda kai ma ka mutunta Allah ba kai masa tsageranci ba, to shi ma sai ya bar mutuncinka a cikin idan bayansa, sai ya ƙyale ka haka. In ya so sai an je lahira, in ya ga dama ya tona ka, in ya ga dama kuma in ka tuba ya yafe maka. To sannan haka nan idan kana yin fito na fito da zunubi, to za ka sa doka ta yi aiki a kanka, ko doka ta Allah, ko doka ta duniya, ko doka ta yau da gobe. To haka nan idan kuma abu bai zama haddi ba, ta'aziri ne, jan kunne ne, to shi ma tallata zunubi na iya jawo shi. Imamul Munawi ya ce hakika yana daga cikin sifofin Allah da ni'imarsa bayyanar da kyawawan abubuwa, amma munana Allah ɓoye su yake. Allah baya son bayyanar da barna, baya son bayyanar da abu mara kyau, ko da magana ce. La yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim. Allah baya son mummunan magana, sai dai in ta zama dole, sai dai in zalunta ka aka yi. Wa kana Allahu wasi'an alima. To haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya mana, Allah madaukakin sarki yana suturta duk wanda ya suturta kansa, sannan Allah yana tona asirin dukkanin wanda ya tona asirin kansa ko yake tona asirin waninsa.
Da haka Allah mai suturtawa ne kuma yana son suturtawa. Shi yasa ya ce innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alim.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.